Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Matar Hedimasta kashi na uku. Kallon ta ya ƙara kallon inda yake kwance, a zuciyarsa ya ce, "Ina ga dai wannan yarinyar ta taɓu." Ya rufe idonsa zai koma barci. Jin ta ya kawai ta kwanta a kan shi kamar an jibga kayan wanki. Ya hankaɗa ta ta faɗi ƙasa, ya tashi ya sake mata wani gigitaccen mari biyu ta kowane ɓangare. Ihu ta fara tana birgima. Sahir ya ce, "Ke wace irin mace ce? To wallahi kika ƙara bina ko kika ƙara kuskura kika zo inda nake, bare har ki taɓa jikina, sai na baki mamaki." Riƙe hannunta ta a fuska tana, "Na shiga uku, wayyo ni, wayyo Allah na, kuma wallahi sai na faɗa wa inna, ka ce ba za ka dinga kwana da ni akan gado ba. Wallahi sai na faɗa." Sahir bai ƙara kula ta ba har ta gama kukanta da sumbatunta. Barci ya yi awon gaba da ita a falon. Asuba na yi ya tashi zai je sallah, ya ganta yashe baki a wangale, ga gwarti ga yawun bacci ga ƙafofi duk a wangale. Tsaki ya wuce ta gefe ya je masallaci ya dawo, ruwan sanyi ya je ya ɗebo ya watsa mata domin bai so ko hannun shi ya taɓa ta. Ai kuwa a firgice ta tashi ya ce, "Maza ki tashi ki je ki yi sallah ki yi wanka, ki shirya za mu fita tare mu je school." Dama gagi take tana ƙoƙarin komawa, amma tun da ta ji ya ce za su fita tare, da sauri ta tashi tana washe baki tana, "To miji, mijina." Tana cewa mijin nan wani takaici ne ya ƙara tokar Sahir a ƙirji. Tsaki ya yi kawai ya nufi kicin. Indomi ya dafa musu da kanshi ya zuba mata, sannan shi ma ya zuba nashi. Ajiye mata ya yi bayan ta yi wanka tana sallah, idon tana kan indomin tana yi mishi gyaran murya. Ko kallon inda take bai ba, bare ya kula ta. Aikwa da sauri ta dungura sallar nan ta tashi ta fara haƙar indomi. Tana ci tana, "Ta miji, ashe ka iya girki, amma ko ni na ji daɗi, ashe inna ta iya zaɓe. Ita ta san me ta hango ta ce sai mun yi aure. Ji taliyar yaran nan kamar kar ta ƙare. Kai, ta yi daɗi, daɗi iya daɗi, aure daɗi, miji daɗi." Tana maganar Sahir ji yake kamar ya tura ta cikin rami ya ɓoye. Ta cinye tas, sauran roman kuwa ɗaga filet ɗin ta yi ta sa a baki ta shanye tas. Ko wanke hannu ba ta yi ba, ta je ta zumbula wata ƙatuwar rigarta, duk da cewa tana da jiki, amman yawo take a cikin kayan. Ta ɗauki hoda ta mulka, ta ƙara kwaɓa farar hoda da ruwa ta sa a bakinta. Gaban Sahir ta tsaya tana, "Miji, kalle ni, na yi kyau?" Daga kan da zai yi sai da ya zabura domin ta koma kamar wata fatalwa. Rai ɓaci cikin ɗaga murya ya ce, "Kwaman je ki goge wannan shirman da haukan naki, ba za ki bi ni da wannan haukan ba." Da gudu ta je ta wanke tana, "Cap, yanzu haka kishi yake yi. Na yi kyau kar a ƙwace mai ni. Yo da ya ƙi fita da ni ai gwanda in je in goge." Yasin kishi yake, ya ga kyakkyawar mata. Saboda ta riga ta gama taɓa fuskar, raguwa dai hodar tai amman da sauran farfarin. Ta koma tana washe baki tana, "Mijin na goge." Bai ce komai ba ya tashi, ita ma tashi ta tafi bayan shi. Suna shiga motan sai ga kiran Daɗi yana ce mai su biyo ta gida kafin su wuce zai bashi saƙo. Suna zuwa gidan Salma ta shige a guje ta rungume Inna. Inna ta ce, "Ke wai har kin gama amarcin ne ya haka?" Salama Sahir ce ta katse su da yake dukka suna falon Momi, Inna da Daɗi. Daɗi ya ce, "Eh, za su makaranta ne, za ta fara zuwa. Inna kin ga ba daɗi a barta a gida ita kaɗai." Inna ta ce, "Eh, kuma kam haka ne, yayi kyau." Bayan duk sun gama gaisawa, Daɗi ya ba wa Sahir fayil ɗin da ya ce masa ya zo ya karɓa. Zai tashi kenan Salma ta ce, "Yauwa Inna, bakin ce gado ɗaya za mu dinga kwana ba?" Inna ta ce, "Ƙwarai kuwa, yo menene auren in ba kwana gado ɗaya ba?" Salma ta ce, "Aradin Allah cewa wai shi ba zai kwana da ni ba, har da ture na a ƙasa, kuma wai ko jikinsa kar in ƙara taɓawa." Kuka Inna ta fashe da shi, "O Allah, o duniya, yanzu Sahir abin da za ka min kenan, ka ce ba za ku kwana gado ɗaya ba? Sahir, in baka kwana da matarka ba da wa za ka kwana? Baƙin ciki kake min da ganin yaron Salama kafin in bar duniya?"
Sahir, anya kana so ka ga annabi kuwa? Wato da so kai ka ci bulis, ka ci bati sidda. An ƙi rufa maka asiri shine bari mu ka tona mana. Ta ƙara fashewa da kuka. Dafe kai Daddy yayi ya kalli Sahir ya ce, ka ba wa inna haƙuri, kuma daga yau kar ka ƙara cewa ba za ka kwana da matarka ba. Kar in ƙara jin abu makamancin wannan. Sahir ya ce, ki haƙuri inna, insha Allah hakan ba zai ƙara faruwa ba. Share hawaye tai ta ce, to to Allah ya sa, ku tashi ku tafi. Suna zuwa school ɗin ta fara washe baki tana, mijin, nan ne makarantar da zaka sa ni? Wani gigitaccen kallo ya bi ta da shi da ya sa ta yin shirin dole. Ofis ɗinsa ya wuce da ita kai tsaye. Sannan ya kira wata tica ya ce mata ta je ta mata interview kafin a bata class. Riƙe mata hannu ta suka fita suka shiga wani ofis ɗin. Ta miƙa mata takarda da biro ta ce, "Oya, write your name." Kallon ta Salma ta yi da mamaki tana, "Na mai, na mai kuma?" Tica ɗin ta yi murmushi ta ce, "Sorry, rubuta min sunanki." S ɗin ta fara rubutawa tana kallon gabas kafin ta rubuta A na kallon yamma. I ɗin kuma tun daga ƙasa har sama aka rubuta ta, anan ta tsaya. Ta washe baki tana, "Gashi nan malama." Tica Hafsa ta ce, "Menene sunan naki?" Salma ta ƙara washe baki kafin ta ce, "Salamatu. Amma inna na ce min Salame, amma 'yan garin nan gidan 'yan uwanmu ce min suke Salma." Tica Hafsa ta jinjina kai kafin ta ce, "To za ki iya rubuta min ABCD yanzu?" Salma ta girgiza kai, cap, a radin Allah ban iyawa. Amma dai na iya rerawa da waƙa duk. Bayan Tica Hafsa ta gama yi mata, tare suka koma ofis ɗin Sahir ta ce, "Sir, gaskiya akwai matsala. Bata iya abubuwa ba da dama. A taƙaice ma zan iya cewa tana buƙatar sabon darussa ne, in dai ana son karatun ya tashi da sauri." Sahir ya ce, "Ok Teacher Hafsa, amma me kike ganin ya dace a mata yanzu?" Teacher Hafsa ta ce, "Eh to, ina ganin a kai ta primary 4, amma kuma a bawa iyayenta shawara a dinga yi mata lesson a gida. Domin zamanta a primary 1 to 3 zai iya durƙusar da ita. Maimakon so da ake ta tashi, tunda duk yara ne ƙananu sosai. In aka ci sa'a kuma ta mai da hankali, ina ganin za a iya samun abin da ake so." Sahir ya ce, "Ok, ki kai ta class ɗin yanzu. Sai ki je ki duba ko za a sami uniform daidai nata da duk wasu materials ki haɗa ki kawo min nan." "Ok sir," ta amsa tana ficewa. Salma na shiga class kallon kallo take da 'yan ajin kusa da wani namiji da girman jikinsa ya kusa zuwa ɗaya ta zauna. Ya ɗaga mata hannu ta washe masa baki tana, "Sunana Salame, kaifa?" Ya ce, "Habib." Dariya ta ce, "Habibu." Kwanciya ta akan desk ta fara bacci har sai da lokacin break yayi Habib ya taɓa ta. Tana fita ta yi ofis ɗin Sahir, cike yake da mutane yayi baƙi ko a jikinta ta bankaɗa ta shige tana, "Mijin, an fita 9, ka bani kuɗin 9." Sahir ya kau da kai kamar bai ji me take faɗa ba, ya ci gaba da yi musu bayani. Ƙarasawa gaban su ta yi ta ce, "Mijin, na ce ma an fito 9, ka bani kuɗi in je in siya abu nema in ci." Ganin hankalin kowa a gun ya koma kanta ya sa shi yin gyaran murya ya ce, "Sorry guys, sabuwar ɗaliba ce, so daga ƙauye ta zo, za ku ga ɗabi'un nata sai a hankali," ya faɗa cikin harshen Turanci. Yana ƙarasa maganar ya duba aljihunsa, daga 500 sai 1000, 500 ɗin ya miƙa mata domin damuwar shi kawai ta fice daga ofis ɗin ne a halin yanzu. Aiko yana miƙa mata ta fisge da sauri ta juya za ta tafi. Coke ɗin da ta gani gaban baƙin ta koma ta kalle su, sai da suka haɗa ido kafin ta ɗauka ta zura a guje. Sai da ta je bakin ƙofar za ta fita kafin ta juyo ta kalle su ta yi gwalo kafin ta ce, "In kana da ƙarfi ka zo ka ƙwata." Ta arce a 100. Dariya suka fara banda Sahir da ya ƙulu ya yi gyaran murya ya ci gaba da maganarsa. Ita kuwa tana fita school shop ɗin ta nufa inda ta ga yara na siyan abubuwa, tana zuwa ta miƙa kuɗin tana, "A bani fanke." Tsayawa kallonta matar ta yi domin ita bata fahimci me take faɗi ba. Da Salma ta ga haka ta ja robar fanken ta ce, "Ki bani wannan fanken guda uku." Sai a lokacin ta gane ta zuba mata guda uku a leda sannan ta ba ta canji 200 da yake ɗari ɗari ne. Salma na karɓa ta je ta baje a compound ɗin school ɗin, gaba ɗaya ta wage jiki kamar an aje kayan dauɗa. Ta sa bakinta ta buɗe coke ɗin.
Ta fara cin fanken tana haɗawa da Coke ɗin. Hankalinta kwance tana waƙa. Sauran student sai binta da kallo suke tamkar TV. Wata ta zo wucewa tana kallonta, bakinta cike fal, ta fara galla mata harara tana, "Ke dallaya da kallo, na ci tuwon gidanku ne ban wanke kwano ba? To mijina ne ya bani kuɗin tara na siya ehe, kwaɗayayya kawai." Ta ƙara galla mata harara. Tsayawa yarinyar tai tana mata kallon tara saura kwata ta ce, "Village girl." Salma bata fahimce ta ba, ta ci gaba da zakar Coke da fankenta. Sauran ƙawayen yarinyar ne suka haɗu su biyar suna kallonta suna dariya suna faɗin, "Village girl." Ɗaya a cikinsu ce ta ce, "She is not getting it. She only speak Hausa. So let's switch language." Suka fara faɗin, "'Yar ƙauye kawai, ƙatuwar banza, jibe ta ta wani baje ita tana shan Coke." Salma na jin jawabansu ta tashi ta ajiye Coke ɗin da sauran fanken a gefe, ta cire ƙaramin ɗan kwalinta da ke kanta ta ɗaura a ƙugunta ta ce, "Ni kuke cewar 'yar ƙauye? Ni kuke cewa wawuya?" Nuna ta da hannu suka yi suna dariya, "E ɗin, wawuya 'yar ƙauye." Kafin su ƙarasa rufe baki Salma ta yi kansu gaba ɗaya, dukansu take ta ko'ina ba ji ba gani. Ga su su biyar ita ɗaya amma ta gagare su. Da gudu sauran yaran da ke gefenta suka kira discipline master ɗin school ɗin. Aiko da ƙyar ya ƙwace su a hannun Salma. Daga mai fashashen baki sai masu kumburarren goshi duk ya yi luku-luku domin dukansu take ta ko'ina har da wacce ta ciza a kumatu. Sai numfashi take tana faɗin, "Ba ku kun iya raini ba? Iye kun iya raini? An ce muku ni sa'ar ku ce? Miji ne da ni, eh miji ne da ni." Sai da discipline master ɗin ya zabga mata bulala kafin ta shiru tana cuno baki tana sosa baya. Kamar bakin ya mutu sai kuma ta ci gaba da sambatu. "Gaba kwa kuma, wa ya ce muku ni ana kawo min wargi? Wallahi zan ɓaɓɓalla yara ne gida 79. Ni ba sa'ar wasan ku ba ce. Ko a ƙauye ma ni ba sa'ar yara ba ce bare na." Kallonta discipline master ɗin yayi ya ce, "After all this nonsense you've done, you should be ashamed to speak further. You ought to be more reflective. Oya, get on your knees." Kura masa ido ta yi tana kallonsa kafin ta ce, "Ni kuma, ni na yi me? Su fa suka fara raina ni ban kula su ba. Cin kayan daɗi na nake kawai suka fara tsokana ta." Dafe kai ya ce, "Ki durƙusa a kan gwiwarki, yanzun nan za ki ɗauki hukunci." Salma ta zare ido, cap, hukunci, hukunto, a radin Allah ba mai duka na, kuma na ƙi dukawa kan gwiwar. Ƙara zabga mata dorinar hannunsa ya yi, ta saki wani gigitaccen sauti sai da ya karaɗe school ɗin. Jin hayaniya ta yi yawa ya sa Sahir saurin fitowa. Salma ya gani tsaye tana riƙe da baya tana bambami, ga sauran student mata biyar jina-jina sun bugu. Wata har bakinta ya kumbura, mai kumatu ma ya yi kumbus, haka ma goshi sai ƙyalli yake na azaba. Yana zuwa Salma da gudu ta koma bayan shi ta tsaya tana riƙe shi. "Mijin wallahi su suka rena ni yaran can, kuma ka ce musu ni matar aure ce, kuma kai ne mi." Kafin ta ƙarasa ya mata wata gigitacciyar tsawa da sai da ta razana. Ya ce, "Ki mun shiru, kar in ƙara jin bakinki a nan gurin." Salma ta cuna baki tana nuku-nuku ƙasa-ƙasa. Sahir ya ce, "Oya, ka ɗauke su, a je a yi wa wajen da suka ji ciwo dressing. In an gama kuma su zo ofis su same ni." Salma dai tana magana ƙasa-ƙasa, a radin Allah yara suka ƙara raina ni sai na ci musu mutunci, marasa ƙarfin banza da wofi kawai. Jan hannunta Sahir yayi ya shiga da ita ofis ɗinsa, sai da ya rufe ƙofa kafin ya rufe mata baki da hannu. "Kin ga wallahi in kika ƙara ce min mijin ko miji a cikin makarantar nan, sai na yanke miki baki, sai na farfasa miki jiki, yayi caɓa-caɓa." Ƙoƙarin fara buɗe baki ta cije shi ta yi, ya yi saurin sake mata bakin. Murguɗawa ta yi kafin ta ce, "Ko ƙarya na yi? Ai ba ƙarya na yi ba, kai mijina ne, ko ka ƙi ko ka so ehe, kai mijina ne." Ta faɗa tana juya jiki. Ganin ya ciro ta dorina yana faɗin, "Au, ba za ki daina ba ɗin kenan ko?" Da gudu ta buɗe ƙofar ofis ɗin ta fice tana, "Ai ba ƙarya nake faɗa ba, bare a ce ba kyau na daina." Ta wuce class abinta. Tsaki Sahir ya koma ya zauna, lokacin tashi kuwa na yi da gudu ta koma ofis ɗin tana faɗin.
An tashi, ka zo mu tafi gida mi. Kallon da ya bi ta da shi shine ya sa ta yin shirin dole ta tsaya tana mummurguɗa baki tana wurgi da hannu. Mukullin motar sai ya ɗauka yana, daga yau ba tare za mu dinga zuwa ba, da ƙafafunki za ki dinga zuwa school ɗin nan, kuma kar ma ki ƙara nuna kin sani. Taɓe baki ta yi, oho, oho maka dai. Ta bi bayan shi ta shige motar ta zauna. Da sauri ya janye motar ya bar school ɗin domin bai son kowa ya fahimci tare suke. Aiko suna zuwa gidan ta baje a falo za ta kuka. Yunwa nake ji ni, wallahi yunwa nake ji. Ji yayi kamar bai san me take faɗa ba, ya wuce cikin ɗaki ya shiga toilet. Ta bi bayan shi tana zuwa ta bankaɗe toilet ɗin, ya tuɓe wando kenan zai fitsari. Idonta a jikinsa, wata ƙara ta sake ta rufe baki da hannunta. Na shiga uku, na mutu na lalace. Kai kuma naka abin miciji ne zabgege ashe. Sambatu ta fara barkatai kuma tana tsaye ta ƙura masa ido ta ƙi tafiya. Cikin fushi ya tura ƙofar sai da ya buga mata a goshi. Ta riƙe goshin tana tsaye a gun. Mugu kawai mai maciji. Radin Allah sai na rama. Ji za ka fasa min goshi. Gaban miro ta je tana kallon goshin nata, kwafa ta ce, kyakkyawa da ni yana son ya cuce ni, ya ɓata min fuska, zan yi maganin ka Yasin. Man shafawa ta ɗauka, ta je daidai tiles ɗin da ke bakin toilet ɗin inda yana fitowa zai fara takawa, a hankali ta shafa man. Sai da ta tabbatar ta shafa yadda mutum na takawa, santsi zai ja shi ya faɗi, simi-simi ta fice daga ɗakin, ta tsaya a bakin ƙofar tana leƙe. To mai sauraro, saboda yanayi na lokacin nan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.